Assalamu alaikum al'ummar jihar Yobe. Ni ke gabatar muku wannan shiri mai suna ta zo kuma komai gaskiya ba za a taɓa cewa gaskiya ta ƙare ba, sai da ce ƙarya ta ƙare. Shahararren gwamnan nan kuma shugaban jam'iyya mai ci, watan jam'iyyar APC, Alhaji Honorable Mai Mala Buni. Mutum ne nagartaccen mutum, mai kamun kai, mutum mai tausayin talakawa. Ba wani gwamna da yake tashi da tausayi a jihar Yobe. A duk da baya zama, ya shimfiɗa ayyuka da dama a cikin jihar Yobe wanda yau muke gani a zahiri ba a baɗini ba, wanda kuma kowane talaka ya san dan shi ake wannan abu nan. Mutum ne nagartacce, mutum ne mai faɗa aji. Mai Mala mutum ne na kirki, mutum ne mai haɓa, mutum ne ban mara fushi, mutum ne mai tausayi da jin ƙai. Mai Mala Buni shi ya ba da kwangilan kasuwanni biyar modern market a cikin jihar Yobe, wanda za a manya manyan Gaidam, Nguru, Gashuwa, Potiskum da kuma Damaturu. Mai Mala Buni bai tsaya daga nan ba, da ya zo ya samu aikin, da ya zo ya samu ilimi ya taɓarɓare a Yobe a lokacin yana hawa, ya sa state emergency a cikin education na ilimi, sannan kuma ya zo yake ɗaukar scholarship na masu NCE, ya sa ma exam da ilimi ya inganta. Kullum batun san ya buɗe baki ya ce talakawa su samu ilimi, ilimi zai inganta a jihar Yobe. Haka nan bai tsaya ba, ya ba da kwangilar makarantu da dama, da waɗanda suka rushe da wanda za a gyara sabo da rarrabe, kuma duka makarantar nan an yi su upstairs. Mai Mala bai tsaya a nan ba, ya tsallake matakin kiwon lafiya, duka asibitocin Yobe, ƙaramar asibiti, primary health care a kowane local government. Waɗannan asibitocin nan a gina a local government 17, wata ana nufin za a yi dispensary 17. A wani lokacin da ya bada asibiti 720 ƙauyuka da local government. Sannan ba sai a nan ba, yake a rijiyar burtsatse da tuƙa-tuƙa da kuma sola mai amfani da hasken rana. Mai Mala Buni har tashi tsaye tsayin daka, kasuwar da aka rufe, waɗanda Boko Haram ya shafa aka rufe, ya ga matasa ba sana'an yi, 'yan gari saurayi, ya bi kasuwanni da ɗaya bayan ɗaya ya buɗe, sannan ya zuba tsaro. Yanzu muna zaune lafiya a cikin jihar Yobe. Duk da ba mutum ne wanda yake kula da ayyukansa na Yobe, a yanzu shi abin da ake masa kirari baka nan amma kafi wannan aiki, saboda gaskiya yana aiki fiye da yadda ake tsammani. Ba sai ka zo ka zauna ba, yanzu lokaci ya canza, ana aiki da intanet. Sai ka kai mar fayil ba ta ofis ba, sai ka mar ta intanet, shi a lokacin da abu mai amfani ne za maka approving. Gaskiyar magana, scholarship ɗin yara, yara suna fita ƙasar waje suna karatu, suna ƙaro karatu, musamman malaman sakandare jin daɗi da kuma malaman primary school, ga yanayin da ake tsadar rayuwa da ba sa jin daɗi. Yana kula da ayyuka da dama a cikin jihar Yobe. Gwamna yana ba da kwangila ga marasa ƙarfi saboda su samu jari. Gwamna yana kula da matasa saboda a ba su aikin yi kan rayuwarsu ta gurɓata. Workshop ake buɗe na koyon aiki a kowane. Sannan kuma gwamna yana ƙoƙari a kowane lokaci yana ba wa mutane hakkinsu daidai, ba sai ya zo ba. Buƙatar mu shine a yi mana aiki a ƙasa mu gani, ba wai sai an zo ba. Hakanan ya ba da ayyuka da dama, kilomita 5-5 na shimfiɗa aiki a kowane local government na Yobe State. An ba da kilomita 2 a Nguru, an ba da kilomita 2 a Machina, an ba da kilomita 2 a Potiskum, an ba da kilomita 2 a Gujba. Haka kuma akwai wasu garurukan da suke neman transformer kamar su Bande. A lokacin da gwamna Mai Mala Buni zai zo Gaidam, suka ɗaga masa akwali kafin ya shigo gari, mai aiki da cikawa har ya ba da wannan odan transformer nan. Sun ci a yi masa godiya, suna taya shi yaƙi, insha Allahu a kowane lokaci zaɓinsa su za su zaɓa. Haka nan bai tsaya a nan ba, a garin Bursari suna buƙatan asibiti da kuma kayan aiki da ƙwararrun likitoci. Haka da suka mar complain yanzu ake. Gwamna mutum ne nagartacce, mutum ne mai cika alƙawari. Mu dai fatan mu a gare shi, Allah ya bashi ikon yi mana aiki fiye da wannan, kuma Allah ya bashi iko gwagwarmaya da maƙiyinsa. Amin. Dan daraja Annabi.